Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah da ya haɗa mu a wannan guri domin gabatar da abin da aka saba gabatarwa a matsayinsa na marital counseling, the fourth one, na huɗu kenan yau da za a gabatar da shi a nan, kamar da aka organizing ɗin shi ba Muslim Umma da kuma sunansu. Ban taɓa ganin su ba ma wayan nan kam. Kuma ina so in san su don nima ina neman yi wani abu tare da su. Insha Allah, in Allah ya taimake mu. Eh? Ina neman ta abubuwa tare da su saboda gender ɗina a cikin GSU. So don na ga suna magana akan Marriage Institute. Ma damuwa to, we are ready to work with them, insha Allah. Allah ya taimake mu. An bani dama in yi magana akan tasirin al'adu. Al'adu wanda suke ba al'ummar da bata da al'ada, kuma ba yadda ba sa tafiyar da al'adunta. Tasirinsu akan mace-macen aure a yanayinmu, a mu yadda muke rayuwa a nan. In aka ce al'ada, baka isa ka ce ka cire rayuwa al'ada a cikin rayuwarka ba. Yawanci abubuwa sun faru a zamanin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, al'adu na Larabawa wanda suke yi, wasu musulunci ya karɓe su a yadda suke, wasu ya musu garan bawul, wasu kuma ya kore su gabaki ɗaya. Based on the fact cewa al'ada wata aba ce wadda mutum ya saba yin ta, amma wacce ce za a karɓa a cikin abubuwan da mutane suka saba yi ɗin? Al'ada ce wadda an saba yin ta, ana yin ta yau da gobe, sannan kuma bata saba wa nassi ba, sannan kuma mutane masu hankali da zurfin tunani sun yadda a yi ta, sun yadda da ita. Al'adan aka fara ta, ana yin ta, ana yin ta, sai aka ga a'a, wannan al'adan fa gaskiya ta kawo matsala. To bata zama al'ada wanda musulunci ya karɓe ta da za a yi amfani da ita ba. Ana yin ta, ana yin ta, mutum mai hankali da zurfin tunani ya kalle ta ya ga eh, wannan gaskiya tana da kyau, yana da kyau a ɗabbaka ta, a ci gaba da yin ta. To al'ada ce wadda za a karɓe ta, za a ci gaba da yin ta. Idan muka duba za mu ga cewa a cikin abubuwa da Imam Malik ya yi amfani da su, akwai amalu ahlul Madina. Ya yi amfani da al'ada kuma ayyuka da mutanen Madina suke amfani da shi. Shi ya yi basing abun shi ne akan cewa mutanen Madina duk abin da suke yi suna koyi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka al'adar mutanen Madina shi ya ɗauki ta a matsayin abin da zai yi hukunci a kansa. So ya zamanto daga cikin abin da Imam Malik ya ɗauka na sources of law ɗin shi shine al'ada. Misali, yana amfani da urf a cikin abubuwansa duka. Kusan kowanne daga cikinsu ya yi amfani da urf. Misali, ana iya ganin cewa Imam Shafi'i ne za a ce watakila bai yi amfani da urf, amma shi ma ya yi amfani da urf. Ya yi amfani da urf a matsayin shi na malami da ya tafi, me ma sunan garin farko? Kafin ya je Misra. Basra ko? Basra ya fara zuwa. Before Misra, wanne ne ya je da farko? Iraq. Iraq da ya je da farko ya yi rubutu a gurin, da ya koma Misra sai ya yi different rubutu. Saboda mai al'adar da ya tarar a Misra ta sha bamban da mutanen Iraq. Saboda haka al'adar mutane, misali ko kotu aka je, idan za a yi shari'a al'ada ake kallo idan babu wani abu da aka saka na sharaɗin yin abu. To me al'adan ku? Al'ada za mu lura mu ga cewa masu sai da mota al'adarsu daban, masu mason al'adarsu daban, masu kasuwa, 'yan kasuwan hatsi al'adarsu daban, masu komi kowanne suna da al'adarsu da suke amfani da shi a lokacin da suke ƙayyade abin da za su yi, ko kuma lokacin da suke ƙulla cinikayya a tsakaninsu. Misali, za a iya cewa al'ada idan aka kalle ta, ta masu sayan mota, ba ka isa ka ce za ka sai da mota babu tayar ta ba. Amma al'ada sai da mota, za a iya sai da mota babu plate number. To al'adar su ce wannan. To idan muka kalla za mu ga cewa a kowane abu da ake yi ana kallon al'adan wannan particular abun sai a yi amfani da shi. Particularly idan aka ce babu agreement da aka rubuta akan abun. In akwai agreement, dole za a bi wannan agreement ɗin. Bari mu gani misali, idan aka ce akwai wayanda suke agreeing idan za a yi aure sadaki complete ake bayarwa, al'adar su ce. To a lokacin ba za ka zo ka ce a kai rabi za ka bayar ba, al'adar da ake yi ita za ka yi amfani da ita. Idan kuma aka ce suna ba da rabi ne, to idan ka zo da rabin ka za a karɓi rabin ka, a ce lokaci kaza kuma za ka ƙarasa rabin abin da ya saura na sadakin yin wannan auren. Sannan al'ada za ta zama wata aba ce wadda ake yin ta yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe. Ba a lokacin da za a ƙulla wannan cinikekeniyan ake ƙirƙiro al'adar ba, ta jima ana yin ta. Iyaye da kakanni mun tarar kakanninmu suna yi, kakanninsu suna yi, kakanninsu suna yi, duka hankalinsu ya ɗauka cewa za a yi wannan abun. To za a iya amfani da wannan al'adar. Ba a wai lokacin da za a yi abun za a ce za a ƙirƙiro ita wannan al'adan ba.
Sannan ita al'ada a ka'idarta ita ce bata isa ta kauce wa nassi na Ƙur'ani ko na hadisi ba. Idan al'ada ta kauce wa nassi na aya ko nassi na hadisi, to ba za a ɗauki wannan al'adan ba. Dole ya zamanto al'adan nan tana bin nassin Alƙur'ani, tana amfani da shi, sannan bata kauce masa ba. To za a ɗauke ta a matsayin al'ada wadda za a iya amfani da ita. Sannan al'ada za ta zamanto bata saba wa ƙa'ida ba, bata saba wa yarjejeniya ba. Misali, yarjejeniyan 'yan kasuwa suna da yarjejeniya da suke ko ka'ida ko agreement da ake na masu sai da mota ko na masu wani abu. To ita al'adar ba za ta saba ma wannan ka'idar da suke yi ba, sai dai idan kwata-kwata babu agreement. To in babu agreement da aka saka, to dole za a ɗauki al'ada. To me al'adar ku? Al'adar mu ita ce kaza, ita ce kaza, ita ce kaza. To ita za a kalla sai a amfani da ita. To idan muka ce mu za mu dawo kan topic ɗinmu, za mu ɗan bi haka. Muka ce za mu dawo kan topic ɗinmu na aure, akwai al'adu da yawa da ake yi, abubuwa da suka shafi aure. Yawanci abubuwa in muka kalla, za mu iya cewa abin da ya shafi mu'amalat, yawanci mu'amalat al'adu sun fi yawa. Ba kai saka cire al'adu a cikin mu'amalat ba. Saboda me? Idan ka ce akwai tauhidi ko akwai ibada, sannan akwai me? Akwai mu'amalat. Mu'amalat ɗin shi yana da yawan gaske, ya ƙunshi mu'amala tsakanin ɗan adam da ɗan adam. To a cikin shi akwai abubuwa masu yawa. To a cikin shi kuma al'adu suna shigowa. Shine yawanci al'ada za ta shigo ciki, domin malamai suna kallon al'ada idan ta shigo mu'amalar ba za ka cire ta ba, sai dai ka dube ta ka ga ka'idar da take ɗauke da shi ta yi daidai ko ba ta yi daidai ba, amma ba ka yi saka kankare ta ba. Amma al'ada idan ta shigo cikin aƙida, to ba za ta karɓu ba, ba za ta samu karɓuwa ba. Saboda mai aƙida Allah ne ya aiko annabi ya zo ya gaya mana gashi, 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 gashi. Amma in dai al'ada ne ta shigo cikin mu'amala, to za a ɗauke ta, za a yi amfani da ita. To idan muka ce a topic ɗin da aka bamu cewa akwai al'adu da muke yi lokacin da ake neman aure, akwai al'ada da ake yi a lokacin hidiman auren, akwai al'ada da ake yi a lokacin da aka riga aka yi auren, ake zaune tare da juna. To shin al'adun nan suna kashe mana aure ko ba sa kashewa? Don yawanci yawanci a cikin al'amarin aure al'adu suna nan da yawa, banda maganan da mai lecture na farko yayi ya kawo ka'idodi da ya zuba a musulunce kenan, wa za ka aura, me sharaɗi, me ka'ida, me doka, wadda za a aura, wadda za a aure ta, wadda zai aure, masu ba da aure, duka an kawo su. Wannan ka'idodi ne da aka zuba su. Banda su, to sauran duka al'adu ne a cikin al'amarin aure. To ya za a yi da su? Shin suna kashe auren ko ba sa kashewa? Ko raunana auren suke yi ya ɗan samu tangarɗa, ko dai ya karye ta tafiya da ɗingishi, ko ya suma yana farfadowa yana suma. Akwai auren da kullun ya suma ya farfado, kullun ya suma ya farfado. At the end of the day mutuwa zai yi wannan auren, tunda ya suma kullum. Wani kuma ya karye, a karye za a yi ta tafiya da shi haka, a karkace, a bankare da juna. Irin wannan ana samun irin wannan abubuwa ɗin. To misali da za mu duba shine al'ada da ake kafin aure. Al'adunmu da suke faruwa muka tashi muka tarar ana yin su. Misali, za mu iya cewa iyaye da kakanni masu zurfin hankali da tunani sun yarda a yi ta yin wannan abu. Daga ciki akwai toshi. Ana ba da toshi. Ana ba da toshi mana. Toshe me? Me ake toshewa? Me yasa aka kira shi toshi? Me yake toshewa? Ya toshe kar wani ya zo? Ya toshe bakin waye kar ya yi magana? Me ya toshe? Saboda mutane suna kallon sa, idan muka ce za mu kalle shi, kusan mutanen mu da yawanci karatunsu, ni dai a da na yi wayo na gani, karatu ne zunzurutun karatu ne wadda ba za su kira maka aya ko hadisi da supporting ɗin abin da suke ba, amma suna aikata shi a aikace. So in muka kalla toshi, sai muka ce to sun ɗauko maganan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana akan cewa kar ka yi nema akan neman wani. Don zamin in na ba da toshi, na toshe kafar kar wani ya zo ya neme ta, ko kuma a'a, na ba da toshi, na toshe kar iyayenta su ce wani abu a kanta. Shine magana. Suna ba da toshi. Wannan na daga cikin al'adunmu, ana ba da toshi. Even though yanzu yawanci sai ka ga kaman 'yan zamanin yanzu ba sosai suke yin toshi ba, amma suna yi in a disguise. Ya saya mata kati, ya saya mata data, to me sunan shi? Toshi. Ya ba da wani abu, ya je gaisuwan sallah, ya ba da abun azumi, ya ba da waye, ya ba da waye, ya ba da waye, duka ya babba da wayannan abubuwan. Wannan wasu abubuwa ne wanda al'ada ne tana yin su, ana karɓa kuma. Wane ne ya bani, ko dai amfani da shi ko a aji, ɗayan biyu. Sai goron tambaya. Suna ba da goron tambaya, wannan daga cikin al'ada. To wannan al'ada ta goron tambaya me take indicating yanzu? Me nufinta? Na yi al'ada na ba da goro. Goron nan wani abu ne wanda yake nuna cewa ni Musa ina neman Asabe da aure, na kai goro gidansu, an raba wa mutane.
Kowa ya shaida cewa Musa yana neman Asabe da aure. Saboda aure wani abu ne wanda ya faɗa mana nan akwai publicity a ciki. Ba za ka yi aure ba a yi publicity ba. Babu secret ko? Ba a aure a secrecy. So dole a bayyana. So to goron nan da aka kai an ba da shi ne don a gaya wa mutane cewa shi yana son wance, ya ba da goro, kowa ya shaida an ci goro. Saboda mai al'adance goro yawancin mutane mu suke ci a nan. Wataƙila in muka tafi wata ƙasar da ba su da goron ko ba goro suke ci ba, wani abu daban ake raba don a nuna cewa wani ya ba da abu kaza, yana son wance. Wannan kenan. Abu na biyu, kayan aure. Ana yin kayan aure. Me matsayin kayan aure a al'adarmu? Even though mu muna nan muna bin Maliki system a nan. To a Maliki system kuma kayan aure na daga cikin ɓangaren sadaki. Saboda shi yasa idan wani abu ya faru, idan aka je kotu, to sai a ce ina kayan da ya yi. Wani har daga wancan kayan toshin da aka bayar ake tattarowa a kawo su a zo a zuba a gaban alkali a ce to ga sunan. They are part of the sadak da za a bata. Shi yasa zai zama aƙalla sadak ake badawa. Yanzu ko ya cika 200 yanzu oho. 170 nan na gani, ban san ko ya cika ta ba. Eh? 170. To 170 ya ɗauka ya ba da a matsayin sadaki, mahar ɗin auren kenan. Amma fa ya yi akwatuna ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, har tara ko seti uku ya zuba su. Kayan cikin akwatunan nan miliyan nawa ya zuba a yanayin rayuwar mu ta yanzu? Shi asalin wannan kayan auren da ya ninninka sadakin sau da yawa. Shi yasa suka ce is part of wannan kayan auren. Kuma wannan abun ya zamanto kamar wani abu ne wanda suke a research da na yi na ci karo da cewa su mutanenmu a nan da fa can baya ba sa yi wa matansu ɗinki kaya sai azumi. Za ku ji labari ana cewa zanin tashin asuba. Za ta yi yaji saboda wannan zanin tashin asuban da ba a bata ba. Saboda me? Ba zai mata ɗinki ba sai an yi tashin asuba ko kuma ta haifu. In ba haka ba, ba zai mata ɗinki ba, haka zai batta. To ya za ta yi ta zauna ba ta da kaya a jikinta? Matarka ce fa, sai ka bata ba sutura? Kenan kun san suna da al'adar cewa mace wai fita uku take ko? Fita uku take. Daga fitanta wai zuwanta duniya, zuwanta ɗaki, zuwanta kabari. Idan ta zo duniya mamanta ta haife ta kenan, ta fito na farko. Na biyu shine ran da za a ɗauke ta daga gidansu a kai gidan miji. Na uku shine daga gidan mijin zuwa kabari, wai fita uku take. So tunda tana fita uku ba ta da amfanin ta ɗaura kaya. Tunanin da na bayar a wannan lissafin kenan, ba amfanin ka dinga siya mata kaya kenan kowane lokaci tana ɗaurawa. Ko kuma a talauci ne da babu ta musu yawa, yawanci kowa yana fama da yadda zai yi, basirar wasu abubuwan babu su kamar yanzu, to walala za mu iya bar musu abin da suke tunani a kansa. So wannan kayan auren sai suka yi insisting tunda sun can cewa ba sa yi wa matansu ɗinki akai-akai. Saboda haka idan za ka aure ta sai ka mata kaya. Sai ka mata kaya, don an san idan ta tafi gidan za a jima ba a yi kayan ba, to an mata kayan da za ta saka. Wannan an ɗinka mata kayan da za ta sa kenan. Saboda ana wa matsala aure ko yana mutuwa ko ana yin yaji har gaban alkali a je a kan zanin tashin asuba. Don ba a yi zanin nan ba, tafiya gidansu take, sallan ma za a yi da rikici ne. To shine only hope ɗinta da take da shi na cewa za ta samu za a mata ɗinki a shekara sau ɗaya kenan. So wannan kayan auren da wasu abubuwa da suke da alaƙa da shi. Alaƙa da suke da shi shine a cikin kayan auren da za a yi, za a yi seti, wannan na mata, wannan na uwa ko wannan na uba, wannan na dangin uwa, wannan na dangin uba. An yi exhausting ɗin shi. Wala an yi exhausting ɗin shi. Ya yi wa mata akwatuna nawa ya mata oho, ya danganta ga ƙarfinsa. Ya yi wa mamanta, ya yi wa babanta, ya yi wa dangin mamanta, ya yi wa dangin babanta, duk kowa ya musu. Ba a tara masa gajiya ba? Gaskiya an tara masa gajiya. Kuma yawanci irin wannan sai ku tarar idan aka yi kayan, in ba yanzu da ake ɗan wayewa ba, sai ga gaskiya ya yi kaɗan. A gaya masa ya ƙaro fankeke, a gaya masa ya ƙaro foda, a gaya masa turamin zani sun yi kaɗan, a gaya masa waye, a gaya masa waye, a gaya masa waye. Duka a gaggaya masa ya ƙaro, wai bai isa ba. Ina ce matarsa ce, to ya bar ta tsirara mu gani. Ɗauke ta kai masa ita ka gani, zai bar maka ‘yarka tsirara? Bai isa ba. Tunda in ta fita mai kyau, ko ita ta saya ma kanta ko babanta ya saya mata, matar wane. Zani mai tsada da ake yayinsa da 200,000 nan, kowa ya saya mata in dai ta ɗaura, wane ne ya saya.
Matarsa ce, ai ba zai bata tsirara ba. So wannan al'ada ce wadda muke yin ta, amma yawanci muna tsawwala wani lokaci a cikinta, ko kuma su mazan da kansu suke ɗora ma kansu ɗawainiya: 'yar gidan waziri wane ne zan aura, saboda haka sai na yi yadda za a yi akwatuna taran nan zan mata su. Kana da halin yi mata su? It's up to you. Wa ataitum ihdahunna qintaran, wannan ya rage naka. In ka ga dama ka cika tirela da kaya ka kai, kana da shi ne. Amma in baka da shi, kar ka tsawwala wa kanka ta yadda idan ka ci bashi, idan ta tafi gidan auren ya zo ya zama gurgu. Don sau dubu ka kalle ta zaka ji bakin ciki, bashin da baka gama biya ba. Balle ana maka sallama a ƙofar gida. In aka yi rashin sa'a kun dan yi fada, kun yi musu, ga mai sallaman bashi kuma a waje. Transfer aggression zai dawo kanta. Dama ai ita ne ta jawo, wallahi duk aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. To zai iya jawo matsala. Ba za mu iya cewa zai kashe auren in total ba, amma zai iya jawowa matsala. Yawanci wani lokaci yakan faru har a fasa auren a dalilin wannan kayan. Ana samu an fasa auren kwata-kwata, su kayan bai musu ba, ya musu kaya ɗan kaɗan a akwati ɗaya, akwati ɗaya fa ya kawo mata. To ina ruwanki? In dai zai riƙe miki ita ko ita, idza atakum man tardawna huwa dinahu fazawwijuhu. Ina ce halinsa na da kyau, ɗabi'arsa tana da kyau, tarbiyyarsa tana da kyau, yana da kasuwa, bashi da ita. Kai masa ita ka jira ka ga me zai mata. Za ta zo ta kawo ƙara ya bata tsirara ko ba za ta kawo ƙara ba? In ba ta kawo ƙara ba shikenan, ba ruwanka, ai ba zai batta tana yawo bata da kayan da za ta saka a jikinta ba. To ana samun wasu lokaci irin wannan yakan ɗan jawo tangarɗa haka, a ce kayan yayi kaɗan a mayar ko kuma a ƙara ko a yi wasu abubuwa dai masu kama da wannan. Yawanci ya ɗan yi sauƙi yanzu saboda idan aka kai suka ƙi karɓa aka dawo da shi, yawanci mazan wani guri ake kaiwa. Wani zai na zaune sai ce, wane ya zo, akwai ƴata, ka je ka ganta ka kawo mun kayan gidana. Kunne a buɗe suke, kowa yana jin me yake faruwa a society. Wataƙila ana kallon shi ya tashi maraya, ya yi ta ƙoƙarin shi, ya buga, ya buga, ya samu ya kawo. Kuma dama can kana kallon shi yana tarbiyya, kana jin haushi bai nemi yarka ba. To an je an hana shi a wani guri, me yasa ba za ka bashi ba? Sai ka bashi. To yana faruwa, irin wayannan abubuwan suna faruwa a al'adarmu. Kayan tambaya mun kira ko akwai kayan tambaya da ake yi, za a yi kayan tambaya. Bayan an yi toshi za a ba da kayan tambaya, wanda na daga cikin cewa eh an ba wance, an ba da wance, an yi tambaya an bayar. To shi ma kaya ne wanda mutane suke. Ko da dai yanzu wani lokaci a wasu guraren ya ɗan yi ɗan baya kaɗan, ana ba da minti da cingam da goro, wasu kuma suna yin sutura har akwati suke cikawa su kai na kayan tambaya. Abin da yake faruwa na rena kayan shi yake jawo matsala a kafin a yi auren. An rena wannan kayan, ko an rena kayan tambaya ko an rena kayan aure, to yana iya kawowa damuwa a cikin aure da lokacin da ake neman auren. To idan lokacin auren ya zo fa, an yi neman aure, an yi wayannan kayayyakin kaɗan kenan daga ciki an yi, ban san ko na manta wasu ba, maybe za ku iya tuna akwai wasu abu da ake. Eh? Kayan sakun lalle. Thank you. Ta, ayin ba yi shi ba, ba za a aure ba. Kayan sakun lalle. Yawanci ana yin kayan sakun lalle, za a sa ta a lalle. Al'adarmu ne ko? Kuma addini ne a yi lalle. Addini ne ko al'ada ko duka biyu? Duka biyu. Addini ne kuma al'ada ne. So za a kawo kayan sakun lalle a sa ma amarya lalle. A sani na da kan har angon mu ana shafa masa lalle a ko? Ana shafa masa lalle a hannun shi, shi ma a tabbatar cewa shi ma ya shiga lalle. To ana ba da kayan sakun lalle. Ba za a kai kayan aure babu kayan sakun lalle ba. Anya ba za a kuskura ma yi wannan abun ba, zai yiwu ba. To wannan wata al'ada ce wadda ina ga an yarda da ita, an amince da ita saboda amarya za ta saka lalle. So an yarda da wannan al'adan kuma bata zama wata al'ada ce wadda ta kauce wa nasi ba. To an amince da ita, ana yin ta. To idan lokacin auren ya zo kuma fa, akwai al'adu da ake yi a lokacin aure, amma wasu abubuwan daga baya-bayan nan suka zo. To maybe a ce shekara 15 zuwa maximum 20 years, anko da ake yi a aure. Da ba anko, ba al'adar mu ba ne, al'adar Yarbawa ce, if I may say. Al'ada ce wadda Yarbawa suke yi, mu ma muka ara, muka yafa. To amma tambayar da za mu yi mata wannan al'adar shine akan ma'aunin da za a auna al'ada ta karɓu, masu hankali da zurfin tunani sun yadda da ita? Anya, an yadda da ita, ta samu karɓuwa anko, kowanne namiji a nan matar shi za a bata kuɗin anko? Gaskiya a'a, bata samu karɓuwa ba, saboda dole sai an yi weighing ɗinta an gani. To ankon nan dole ne? Baki da kaya ne? Kina da kayan sakawa, to ki sa wanda kike da shi mana, ba sai kin yi anko ba.
Za a yi anko a bisa al'adarmu ko a musulunce, za ka taya ɗan uwanka murna ko na aure ko da ya samu ko wani abun alheri da ya samu, likewise bakin ciki. To idan zai yi aure, za ka taya shi murnan auren, za ka je kai witnessing, sannan za ka ɗan yi masa ihsani ko ɗan gift da za ka bayar. To da kuɗin mota za ka ji daga inda za ka taso ka zo, ko da gift da za ka bashi, ko da anko da za ka yi. In ka kalli abun sai kai quantifying, sai ka gani to wannan anko ɗin bai samu mazauni a ma'aunin da za a auna al'adar za a ce eh ta samu karɓuwa da za ta iya shiga a cikin al'amarin da ake ba. To tana iya kawo matsala ita anko, za ta iya kawo tangarɗa a cikin al'amarin aure, wadda ba wai akan ita amaryar ba ce ba ko akan sauran jama'a da suke zuwa auren ne, ƙawaye da sauransu. Sai dai ban sani ba ko amarya takan cewa ango ankon ƙawaye. Kuna ɗinka? Kuna ɗinka? Ba kwa ɗinka? Wasu suna yi? Suna da kuɗin yi. To in suna yi yanzu zai fara yawo kenan. Ɗaya biyu sun yi, sai wannan, ai wance ma mata, ai wance ma. In aka batta sai ta ɗoru ko? In masu hankali ba su fito fili suka ce ba ta yi ba, to haka za a ta'azabtar da mutane, ana ba su wahala a kanta. Amma aka taɗe kafarta ta faɗi, to shikenan an zauna lafiya. To wannan kenan, anko tana yin tasiri ne akan wata aurenta zai iya mutuwa akan anko ɗin auren wata. To me aka yi? Aure na ya mutu saboda anko ɗin auren wata? To me na yi wa kaina? Babu. Ban yi wa kaina komai ba, ni ma hankali na bai gama cika ba. Number 6 na baya aiki. Sai abu na gaba, pre-wedding pictures. Ana yin pre-wedding pictures, wasu ba sa so, wasu kuma suna yi. Ban dai taɓa jin cewa pre-wedding picture ya kashe aure ba. To amma a musulunci, a ƙa'idance, bai bi ƙa'ida na addini ba, bai bi ƙa'ida na musulunci ba. Ya kamata ka bari a yi auren sai ku yi hoton ku da za ku yi. Amma ka ɗauki yar mutane kun je kun ɗauki hoto. Wani irin zaman ɗaukan hoto aka yi, me aka yi, me? Wani hoto da na gani ban so ganin hoton ba. Wallahi haram kawai a cikin hoton, wai an ɗauki hoto pre-wedding picture. To ba yi da kyau. Ka fara ƙirƙiro abu mara kyau a cikin neman albarka da ya kamata ka yi a cikin aurenka, ka kawo abin da baya da kyau ka saka a cikin shi. Wannan kenan. Sai launching. Launching ya shafe ku in one way or the other. Za ka ba da kuɗin launching. Ka ƙi ka so ma akwatuna 10 nan da kai da wani akwati a ɗosane, a ɗosane, a gefe, a gefe na iyaye da dangi, sai ka ba da kuɗin launching, ka kama hall ko ka dafa abinci, ka kira masu raba abincin da waye-waye duka, a yi wa kujeru gayu, kujera ya sa riga, mutum yana tafiya tsirara, duka a yi wannan. A sa maka nauyi ka ɗauka dole a kanka, a yi launching ɗin wannan auren. Wata wannan al'ada ce ita ma, ba a ƙi a yi celebrating aure ba, ba a ƙi a murnan yin aure ba, amma ka yi weighing, yatsunmu ba daidai suke ba. In ba za ka iya yin launching ba, ka an ɗaura aure, a kira mutane a ci abincin walima, shikenan a watse. Launching, eh to za ki yi launching a cikin gida, ga abinci, ki tara ƙawayenki ku ci abinci. Tunda aure ya gaji wannan ko an tara jama'a, dama ka tara jama'a, ka dafa abinci ka ba su ne. Gidajensu suna da shi amma sun zo su taya ka murna. So kai feeding ɗinsu, sai ka ɗauki wani abu da za ka iya bayarwa, ki yi haƙuri da wannan, a ci abinci da shi. Saboda me, idan za ka kama hall, minimum ɗin kama hall dubu nawa? 20,000 minimum ko? In ka tafi babban hall 50,000, 100,000, 150, 200, 300 har sama. Hall? Miliyan 2 na hall, matrix. Wai, to yanzu miliyan 2 nan na hall, fi sabilillahi, shekara nawa kuka ja da kai da ita kuna cin abinci? Talakawa guda nawa a kewaye da gidanku da baka iya taimakon su da shi ba? Manyan wata nawa, marasa lafiya nawa a gadon asibiti suna kwance, ka zubar da miliyan 2 a hall kawai. A banza. Idan ya yi kyau, ya yi kyau, in bai yi kyau ba, bai yi kyau ba. Idan an yaba, an yaba, in ba yaba ba, ba a yaba ba. Na rana, na lokaci, maximum 2-3 hours an gama, ya ƙare. Wannan al'ada ba ta yi ba, saboda min aka auna ta a ma'auni ba ta zauna ba. Al'adar ba ta zauna ba, in aka kalle ta da kyau ba ta yi daidai ba. Za mu iya cewa wannan al'adar ba ta samu zama a ma'aunin da za a auna ta a weighing ɗinta a ganta cewa ta zauna ko ba ta zauna ba. Al'adar ba ta zauna ba. Saboda me? Akwai embezzlement a cikinta. An yi wasting kuɗi, an yi wasting time, sannan an yi wasting energy da aka yi wannan abun da aka yi ɗin. Amma buƙata ba ta biya ba. Ba za a ce buƙata ba ta biya ba. To, shi dai wanda ya bukatarsa ta biya. Amma na dai the other way round, idan aka kalle ta sai a ga to gaskiya dai bata zauna ba. Da ya kamata ka yi tunani a matsayinka na musulmi, Hanyar da za ka bi ka tafi da wannan abun ya zama wani abu ne wanda musulunci ya ɗauke shi, hankali zai ɗauka, komai zai yi daidai da yadda ya kamata ya ce a ce ya yi daidai. Haka ya kamata ka kalla. Na je auren wasu Kiristoci, ya burge ni. A wurin auren sun kawo, an yi abinci, an yi komai, sai aka tara mutane, sai kowa yana zaune a canopy, sai aka ce ango da amarya su fito. Sai ango da amarya suka fito, sai aka ce ma DJ ya sa kiɗa. DJ ya sa kiɗa, sai mai maganan sai yake cewa ina iyayen ango su fito su yi bajinta a ga me za su iya tara wa angonsu. Iyaye suka fito, sai ya kira wani certain amount ya ce yana son iyaye su tara wannan kuɗin ma ango domin ango ya ji daɗin ciyar da matarsa. Kuma haka aka yi. Shi ya kashe kuɗi ya siyo muku abinci daidai gwargwado, ku za ku mai da kuɗin abincin da kuka ci a gurin da kuma kuɗin da zai fara zaman aure da matarsa. Of course, tunani suka yi saboda maimakon a wasting kuɗin a banza, a ɗauki kuɗin a bashi ya fara riƙe muku 'yarku da shi. Aka fita aka tara masa kuɗi, ita ma aka ce a tara mata kuɗi, aka tara mata kuɗi, suka ce a ƙirga kuɗin nawa ya fi yawa. Haka suka yi, suka yi ta tara wa junansu kuɗi a wannan guri. Na tambayi wata tace haka suke yi. Wannan kuɗin shi zai bashi daman da in ya tafi ya je ya riƙe ta. Da shi zai fara cefanen gidan shi kafin ya ci gaba da yadda zai yi, saboda me ya sha wahala ya kakkashe kuɗaɗe a wani guri. To amma mu gaskiya ya kamata mu canja tunaninmu. A da ana ajo, na tuna ana ajo, muna yara ana aure, ajo ake yi wa maza ko mata kuma buɗan kai a cikin gida. Ajon nan da za a yi wa maza kuma za su zauna ne a zo a yi ta basu. Shi ajon da za a yi kuɗin angon ake bawa. Kamar madadin wannan abun da suka yi kenan. Za a yi ajo, me ajo ma da Hausa ne? Me ake nufi da shi? Amin ajo a tara maka wani abu a taimake ka da shi. A ɗauki kuɗi a baka domin a taimaka maka. Suna yi, ana yin wannan abun. Mata kuma buɗan kai a cikin gida ake, mata zalla. Ina kallon abun a idona yanzu muna yara. A cikin gida ake yin shi, mata ne suke taruwa su mata buɗan kai da surkuwarta da waye da waye da waye, a tara abun da za a tara a bata ita ma. Gift kenan da ake yi, 'yan uwa suke wa miji da mata. Wannan ana yin shi, amma yanzu mun juya shi. Shaiɗan ya mana garan bawul na al'adarmu. A waje za mu yi, ga ango ga amarya a zaune, a zuba musu abin da za a zuba ko? Eh, oh haba, ina ce nasu ne. DJ, to ba ga irin ta ba. An zuba ma DJ ya kwashe. Ba za ka sallami DJ ba ne kai da ka ɗauko shi? A sallame shi sannan ya kwashe wannan kuɗin?
Ana yarjejeniya, akwai wanda suke yarjejeniya, DJ zai ce kuɗi nashi ne idan ba su ba shi kuɗin da yake so ba, idan sun ba shi kuɗin da yake so kuma.
To, mu muka ɗauko ma kanmu dai gaskiya. Abu na gaba da muka ƙirƙiro ko? Abu na gaba da muka ƙirƙiro shine, sorry, zan faɗi wata magana, watakila za ta so samu wasu rai. Izala ta zo ta mana aiki, ta yi gyara. To amma akwai wasu gurare da Izala ta yi ɓarna. Inda Izala ta yi ɓarna shine ta zo ta ce mana hidiman biki bid'a ne. Haka ta gaya mana. Kuma mun karanta a hadisi cewa an yi aure an kai amarya ana waƙa, har Annabi ya ce ba ku mata waƙa ba. Malam, ka iya waƙar ai. Yes, an yi waƙa ko ba haka ba ne, har shi da kansa ya rera wannan waƙan. Su kuma sun zo sun ce wai bid'a ne duk wannan abubuwan. Da aka kakkashe mana abubuwan da muke yi sai muka ƙirƙiro wasu. Dan adam ba zai rayu bai ƙirƙiro ba. In ka hana shi wanda yake, baka kawo masa wanda zai yi ba, to zai ɗauko wani. Da ya tashi ɗaukowa ya ɗauko models, da ya ɗauko Arabian, da ya ɗauko Fulani, da ya ɗauki ƙawaya, da ya ɗauki duka ya kawo. Tunda ka ce masa wancan da yake yi bai yi daidai ba, to yanzu bari ya nemo wani abun da zai, to wannan da ya kawo kuma ya zaka masa da shi? Ya zaka masa da shi? Ya kamata a dawo a yi ɗan yi gyare-gyare a cikin al'amarin. Inda hadisi ya aiki a bada hadisi ya aiki, inda hadisi bai aiki ba a ce hadisi, inda hadisi ba zai, inda babu hadisi a ce babu hadisi akan abu kaza, amma a gyara shi ya ɗau kaza. Saboda me? A cikin hidiman aure baka isa ka cire al'ada ba, ba zai yiwu ba. Hidiman aure baka isa ka cire al'ada ba, dole akwai al'ada a ciki. Kuma ɗan adam ba zai rayu babu wannan al'adar ba. Shi sa Allah ya bar mu a haka ko? Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Kowane shu'ub da qaba'il suna da kuma al'adansu, kuma haka Allah ya halicce su da wannan al'adar. Ka isa ka hana su ita? Baka isa ba, sai dai ka mata garan bawul, kamar yadda shi da kansa ya garan bawul wasu al'adun Larabawa a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da su. To wannan kenan, sai muka ɗebo su, sai muka zuba su.
Har da ƙauyawa ne, ba ƙauye, al'arabu ashad ko, amma ya muka ɗauko muka ce ranar auren mu mu ƙauyawa da za mu yi. Mu ƙauyawa muka zama? Ƙauyawa muka zama? Me sunan mu to? Ya ne in ka reflecting kanka da ɗan ƙauye? Don Allah ka yi tafiya da ɗan ƙauye daga nan zuwa ina ne ma zan kira, ga ka gashi a mota kuna zaune, ku je Bauchi, ka ga ƙauyancin da zai maka. Sannan sai ka ɗauko kanka sai ka haɗa da shi ka ce yau kai ɗan ƙauye ne. Duk ina iliminka da hankalinka da tunaninka ya tafi? To a cikin ɗan ƙauyen da kake yi, inda ma watakila ka zo ka yi sample na drama ne, ga ɗan ƙauye ga yadda yake presenting kansa, ga wayayye ga yadda yake presenting kansa, sannan ga yadda wayayye zai taimaki ɗan ƙauye ko ya rage ƙauyancinsa. Kaga ka fito da wani abu da zaka taimaki mutane, amma ka ce kai ɗan ƙauye ne, ƙauyanci zaka yi, shikenan. Ka yi ƙauyancin ka ranar da zaka yi biki. To me sunan abin da ka yi? Wannan wata al'ada ce wadda idan a hankali ma ka kalle ta sai ka ga to anya ta samu zama. Wasu dai suna yi, wasu kuma ba sa yi. Amma a ma'auni ba za mu auna ta mu ce al'ada ce wadda za mu karɓe ta ba. Sakun lalle ko? Mun yi magana akan kayan lalle. To akwai sakun lalle da wankan amarya, even though yanzu an daina. Ko ana yi? Ana yi? Wankan amarya irin na da? Irin na da ba a yi. Na da akan turmi a tsakar gida kamar wannan abun za a ajiye amarya, ana kewaye ana kallo, ana ɗaura mata zani a ƙirji haka, ana mata wanka. A mata wanka, kowa yana kallon ta tana kukan amarya. In ba ta yi kuka ba ce me yasa ba za ki kuka ba, sai ta yi wannan kukan a mata wanka. To yanzu dai an daina, amma dai ana sakun lalle ko? A al'adance muna yin sakun lalle. Ba za mu ce sakun lalle baya da kyau ba, ana saka lalle, eh? Amma yawanci sakun lalle sai ta yi dayasinta ta gama sai a zo a yi kuka ma yake shafa, kuka ake shafa saboda in aka sa lalle zai wargaza wancan kwalliyar da aka yi. To dai al'ada ce mai kyau, ba za mu ce ba ta da kyau ba, ana yin ta. Kamun amarya shi ma wani al'ada ce wanda da can babu ita. Ana yin kamu ko? Shine ake haɗa abubuwa na da, a yi ƙwarya waye waye waye, a zo a yi kiɗa. To ba za mu ce idan mata zalla suka taru ba, mata zalla ba namiji ko ƙwaya ɗaya, sai in yaro ƙarami, daga cameraman, daga mai bidiyo, daga mai buga ƙwaryan, daga mai komi, mata zalla. Za ku yi hidiman bikinku, is allowed. Eh? To ai ya ɓaci. Ka ɗauko mai bidiyo namiji, ka ɗauko photographer namiji, sannan ka cilla duniya ma duk ta ga me kai fiye da ma wanda ma aka yi a wannan gurin. Amma idan za ka yi kayanka mata zalla, idan akwai yadda za a gyara shi ya dawo a yi shi mata zalla, masu kiɗan ƙwaryan mata ne, mai rera waƙar mace ce, ko ba haka ba ne? Kuɗin mata ne, ba wanda zai shiga, a kulle gurin ba namiji ko ɗaya, ku kaɗan ku za ku yi, kuma ba kamara. Ba kamara, kamara ba za ta ɗauka ba, balle don wani zai iya fita da shi, balle har ya fita. To is allowed wannan, ku yi murnan ku, ku gama murnan ku na auren ku, ba za ka ce da shi baya da kyau ba. Amma na kuma in ya shigo wancan ɓangaren, to an samu matsala. Gaskiya an samu matsala don haramci ya shigo cikin al'amarin. Buɗan kai shi ma dai kamar yadda muka faɗe shi a baya, shi ma yanzu mun mai da shi al'ada ne wanda ake yin shi. Amma da can buɗan kan kamar yadda ake wannan ajin haka suke yin shi, sai dai yanzu kuma an zama modern ko an waye. To tonon rijiyar ci gaba, ci gaban mai tonon rijiya yana ƙara ƙasa yana cewa ya ci gaba. To shine abin da yake faruwa da mu yanzu, wanda ba musuluncin mu muke bi ba, wani abu daban muke bi wanda muka ƙirƙiro muka ɗauko muke amfani da su. Family and friends shi ma wani abu ne wanda ake yi ko? Idan za ku yi family and friends ku ku kaɗai, ku yi shi ku gama ku kaɗai, bai jawo faɗa ba, ba a yi gulmace gulmace ba, ba a yi fitina ba, ba a ce zanin wance kaza ba ne ba kaza ba ne, ba a ce garla ta ɗaura ba. Duka dai mu mata muna da ƙananan abubuwa sai a hankali. Sai ɗaukan amarya ko? Ana ɗaukan amarya, al'ada ce ɗaukan amarya. Sai dai amma wasu na ganin kamar wai bai kamata a ɗauki amarya a kai ana me sunan shi hayaniyar mota da me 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 ba. A tafi da amarya kawai kaman gawa, kaman gawa za a tafi da amarya, ko kuma za a yi murna cewa amarya aka ɗauko, amma ban da hauka. Hauka ita ce take zama matsala, don yawanci ana accident irin wannan, sai ga an mummutu a garin wannan haukar da ake yi. Ba ce kar ka yi murna aure ba, amma ka yi na masu hankali. Dole za a ɗau amarya mana. Amarya kan koya ko a goyonta a baya za a yi, ba za ta taka ba, za a goye ta a baya a kai ta, ko da makwabta ne, ko da yar kusa kusa ce wadda malam ya faɗa ɗazu, katanga ne tsakanin gidansu da gidan wayannan ɗin, ai a goya ta a kai ta, tunda ita amarya ce rannan. To ana ɗaukan amarya. Ana wunin biki ko?
Even though a cakuɗe suke da wannan Mother's Day da waye waye ɗin duka, yawanci family and friends suna suke ba su, amma ana yin wunin, ana wunin biki. Wannan ma al'ada ne. Ba za mu ce wunin biki yana kashe auren wadda ake yi ba, sai dai zai iya kashe auren wata wadda za ta je wunin bikin wata. Mijinta ya ce karki je, sai ta kama hanya ta tafi. Shikenan, rikici ya zo, ta jawo wa nata auren matsala. Kuɗin takalmi, akwai abin da ake yi na kuɗin takalmi. Ba za amarya ba za ta fita ba sai an ba da wani abu. To yawanci wani lokaci ana ɗan samun jayayya a wannan gurin. Ana jayayya, amma dai rai dai yana ɓaci, amma ba za mu ce aure yana mutuwa ba, amma rai yana ɓaci sosai. In ba an samu dattawa masu hankali suka ce kai ba haka za a yi ba, ku ba su kai. Ko wani ma ya ce kai ga kuɗin a hannu na ba ku, ku ba su amaryarsu su tafi, shikenan. To 'yan ɗaukan amarya su ne yayi masu zuwa su ba da kuɗin takalmin ko a ba su kuɗin takalmi. O, na takalmi daban? To kun ji mata kenan malam. Kuci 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 kuci. Wace ce take girgiro irin wannan abun ne oho? Ƙawaye? To akwai manyan abubuwa da suke da matsala a aure. Dokke. Dokke. Ai in ba mata dokke ba, ba ta da mutunci, ba ta da daraja. Haka suke faɗa. A'a, kimar yarki dokke, mutuncinta dokke. A haɗa dokke ko? A yi na uwa, a yi na uba, a yi na miji, a yi na babban aboki, a yi na ƙawa, a yi na kowa sai an masa. Kina da shi baki da shi sai kin shiga kin nemo. Ki ci bashi har ki ji ba daɗi. Ita kan dai kin aurar da ita. Su kuma wayanda za a kai wa ya danganta ga irin mutanen. Wasu za su karɓe shi hannu biyu ko yaya aka ba su shi. Wasu kuma za su ce cap, ji wannan roban da aka kawo mana. To wannan ba kula ba ce ko? I kuloli kuma ba su araha yanzu gaskiya. Kuma yawanci kula ake amfani da ita. To kuloli ba su araha. Kula mai sauƙi 20,000. To 20,000, ashirin ashirin guda nawa zaki? Eh? In ma guda 10 ne, guda biyar 100,000 ne. Kina da 100,000? To in mai kama hall ɗin miliyan 3 ne za su iya fitarwa su bayar. Amma in mai ƙaramin ƙarfi ne, shi baya da ƙarfin da zai yi wannan abun. Amma shi ma dai wani abu ne wanda ya kamata mu kalle shi gaskiya. Gaskiya, even though Tinubu ya zo ya ɗan rangwashi kawunan mu ƙarfi da yaji, watakila abubuwan mu da kanmu za mu rage su ba sai an ce mana mu rage ba. Sai akwai wata al'ada da ake yi, gara. Gara, za a aurar da ita, za a kai ta da kayan abinci. To ban sani ba wannan addini ne ko kuma al'ada ne? Eh? Eh? Take off grant. Take off grant ne wanda mahaifi zai bayar saboda ya san wahalan ciyarwa ko zai tallafa wa surkin shi ya fara da shi. To amma fa wasu fa take off grant ɗin nan yana karewa an fara samun matsala kenan. Yana karewa ɗan leda kullum kullum ɗin nan yau da gobe fa sai Allah. Daga nan matsala za ta fara shigowa. Gori. Wasu in ba su kai ta a lokacin ba ma daga baya sai an mata. Za a kai ta da shi buhun shinkafa, buhun gari, manja, man gyaɗa, duka kayan abinci da kuka, kuɓewa, magi, komai. In kai dacen surki sai kai wata uku huɗu baka sai komai ba. In ka sake baki kuma sai ta dawo kanka. Amma in kana da wayo sai ka yi nazari ka san me ya kamata a ce za ka yi. Wannan ma al'ada ce, ba za mu ce ba ta da kyau ba ko? Tana da kyau, amma ya kamata mu kalle ta mu san yadda za mu dinga yin ta. Mu kuma da aka kai wa ita ya kamata mu gane menene ya kamata mu san me za mu yi. Sai wani abu kuma shi ma kayan ɗaki. Shi ma al'ada ne. Al'ada ne kayan ɗaki. A mata gado, a mata katifa, a mata kayan falo, a mata kayan kicin, a mata komai. Kai kawai in ma renting kake yi, kama rent ciki uku da falo ya ba su makulli. Ya jira su su cika masa ɗakuna ukun nan, kowane ɗaki da gado, falo da manya-manyan kujeru, ga ƙaton TV a screen, ga kicin a cike da firij da me da me da me duka an kawo. Idan muka kalle shi sai mu ga abu ne wanda mutanenmu yadda suke tafi da al'adunsu da shi ne mace, ya mace, in kana da ya mace ba ta da gadonka. Ba ta da gadonka saboda me da abin da ake gada gonakai ne. So in aka tashi ita aurar da ita da za a yi, wannan kyautan da za a mata a aurar da ita da shi shine nata. Saboda ko babanta ya rasu ba ta da gadon gona saboda an ce wai ita ba za ta yi noma ba. So sai su aurar da su da wannan gift din. Jihaz ɗin ya mace an sani Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi wa Nana Fatima, an yi mata jihazi na aurenta, amma Sayyidina Ali ya kawo.
Ko ba haka ba ne? Ka'ida ita ce kai mai gida kai zaka gina gidanka, kai zaka yi furnishing gidanka, mata ita za a baka. Sai dai in ya ga dama ya yi ra'ayin kansa sai ya taimaka maka da abin da zai taimaka maka. Amma sai muka mai da shi al'adarmu cewa mu mata mu za mu kai wannan. Idan muka kalla sai muga kamar yayi kama da dowry da Indiyan mata suke bayarwa. Indiyar mace ita take yi duk wayannan abubuwan, wanda shi ɗa namiji shi kawai aurensa ake yi, unlike yadda abubuwa ɗin suke tafiya. So wannan jihaz da ake yi wa mace ba ce ba za a mata ba. Al'adar mu ce muke yi, mun yadda da ita, sai dai kar mu kai ta ga yadda za ta zama mana matsala, tana ba mu wahala, kuma tana bayarwa ɗin. At the end of the day, kujera ya ƙare, gado ya ƙare, katifa ya ƙare, kwanuka sun ƙare, komai ya ƙare, ita ba ta da komai. Don duk abin da ta kai abu ne wanda za a yi amfani da shi a gidan. Duk abin da ta je da shi, su kuma da abin da suke bayarwa shine abu ne nata wanda idan suka bata shi, idan matsala ta taso ta rasa yadda za ta yi, za ta fitar ta sayar ta biya bukatanta. Da kenan abin da suke asali kenan. So yanzu me zai hana ba za mu adjusting kayan mu ba? Idan muka tashi ba za mu fasa aurar da ita da abun da za mu iya aurar da ita, amma mu investing mata. Mu investing mata abin da ya kamata mu yi, mu investing mata dan abin da zai zama kuɗi yana shigowa, so da za ta iya running rayuwarta ko da matsala ta taso. Zaman aure, wasan ƙanin miji, gaban ɗazu da aka faɗa, yana daga cikin al'adarmu da muke yi. Ko wasan ƙanin miji akwai daɗi, in ji mutane masu waƙa. To kuma haram ne wannan, kuma ana yi. Ana yi, kuma aure yana mutuwa. Wasu guraren kuma shine shi mijin da kansa zai ce me yasa zaki hana ƙaninsa yi abu kaza? To akwai jahilci kenan. Don a ƙa'ida ta musulunci ƙaninka zai iya aurenta. Shi yasa aka sa iyaka tsakaninta me da shi. Ko ba haka ba ne? To wannan ma yana daga cikin abin da muke yi. Sannan zama da surkuwa, kamar ya kira ɗazu, shi ma al'ada ce za mu iya cewa. Ko ba haka ba ne? Al'ada ce za mu ce surkuwa, za mu ce ba surkuwa ba ce, uwa za mu kalle ta. Uwar miji uwa ce, uban miji uba ne, idan ka ɗauke su a matsayin iyayenka kenan. Haka ya fi maka sauƙi da kwanciyar hankali. Yadda ka baro iyayenka suka embracing ɗinka a gidansu, to ka zama ɗansu kai ma. Sai ka mai da su iyayenka, ka yi rayuwa tare da su a matsayinsu na iyayenka. Amma idan kika ce ai uwar miji me ma ulcer ko? To ke ma ulcer ce wata rana. Abu mai sauƙi, za ki haifi ɗa namiji, ke ma ulcer ce. So ki jira taki ulcer za ta zo. So ya kamata mu rungumi juna, amma yawanci ana samun matsala zama da surakanai. Sai ga ana samun matsaloli suna faruwa, wani lokaci har auren ya mutu a dalilin haka. Wani lokaci iyayen ne suke da gaskiya, wani lokaci kuma ba su suke da gaskiya. Ga ya danganta ga irin kalan matar da kai ka auro. Idan tana da hankali ba za ta raina iyayenka ba. In kuma ba ta da hankali to ka jira, in ta gama da iyayenka za ta dawo kanka. Sai yaji, yaji ma al'ada ne wanda ake yi. Ana yin yaji a musulunci, yaji amma a cikin ɗakin ta ya kamata ta yi yaji. To amma mu muna yin yaji mu tafi ko? Muka yaji sai mu tafi gida. To daga nan wata in ta yi yaji ta tafi, ta tafi kenan. Aure ya ƙare da haka. Don wani yajin aka yi shi, sau da yawa aure tsakanin mata da miji inda matsala kuka zauna za ku solving problem ɗinku. Amma idan na uku ya shigo fa, to akwai abin da ba za ku taɓa gaya masa me ya haɗa ku faɗa ba, sai ku ta ƙarya, ya yi ƙarya, ta yi ƙarya, sai ku compounding problem ɗin. Amma in ku kaɗai ne za ku zauna, ai abu kaza kai, to da ne kaza, ai kaza kika yi ranar. Shi yasa na miki abu kaza. To ai an yi kaza ne da kaza yi kaza, to ba kaza aka yi kaza ba. Sai a fahimci juna a cikin wannan lamarin maimakon a yaji a tafi a kai ƙara. Sai abu na gaba, wankan gida. Idan mata ta haihu ana tafiya wankan gida. Ba za mu ce bai da fa'ida ba, amma na yana da issue da suke faruwa. Wata in ta gama wankan ma kaman abinmu na Fulani sai ta yi fauɗe, sai yaro wani sai ya shekara 2 tana gidansu bata dawo ba. To me aka yi? Mata ce ka aurar da ita, me ita ka bar su, su tafi abinsu su yi zaman aurensu. Sai kuma haɗa mata fiye da ɗaya a guri ɗaya. Ƙa'ida a musulunci in zaka ƙara mata sai ka tambaye ta, ni fa ciki biyu da falo a tsakiya nake da shi, kin yadda zaki zauna da ɗayar matata? In ta amince za ku zauna. Ni fa compound ɗin mu kuɗi na guda ɗaya ne, gefen daban nata daban, kin yadda za ku zauna? Ta yadda za su zauna, shikenan. Amma haka kawai ka ɗauko 'ya'yan mutane ba tare da wani abu ba, maza sun iya wannan. Jefo mun ashana tsakanin su, ka zo ka cusa su haka, ba su isa su yi magana ba. High right ɗinsu ne. Right ɗinsu ne, za ka ƙara aure, za ka yi ma kowa hakkinta. Gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam kowace da gefenta, haka suke rayuwa. Compound ɗinsu ɗaya, amma kowa da ɓangaren ta ko? To haka za ka musu, kowa da ɓangaren ta, sai ku zauna lafiya. Amma in kai encroaching, to in ana zaune tare, ana jin numfashin juna, ana ganin juna kullum, akwai faɗa. Saboda me? Dukansu biyu suna son ka, watakila ɗaya daga cikinsu ma ta fi ɗayan son ka. Sai kuma ta ga kai kuma ka fi son wadda bata so ka sosai ba, ya ba ta ji haushi ba? Faɗa zai tashi ai. Akan ashana za a yi faɗa ko?
Akan dumame za a yi faɗa, akan kunu za a yi faɗa, akan wasu ƙananan abubuwa. Kai wata ƙirƙiran faɗan ma take da wata haka kawai ita mafaɗaciya ce, za ta ƙirƙiro faɗa babu dalili haka kawai sai ka zo ka tarar gidanka ana dambe, mutane da yawa sun cika gidan ana neman a raba faɗa. To wasu da ake bada labari kowa da gidanta, kowa da anguwanta, amma ɗayar tsaban masifa sai ta je gidan inda ɗayar take an yi faɗa. To me za ka kira wannan? Aƙalla dai kai ka iya abin da za ka iya yi, ya rage kuma ita wadda hankali bai gama isanta ba, ita ne za ta je ta yi abin da za ta yi. A ka'ida ita ce ya kamata idan za a yi aure ba soyayya kaɗai za mu kalla ba, ya kamata mu kalli wace ce zan aura, wace ce zan aura, kamar yadda yake faɗa ɗazu, wace ce mamanta ko mamanta ba magana mamanta ya nawa ta haifa ba, wace ce mamanta a gidan babanta, wane irin zama mahaifiyarta take yi da babanta, ‘yar yattaɓe ce ko kuma baban ne yake yin hidimar gidan. Za ka iya bambancewa wannan. In ‘yar yattaɓe ka auro, kai ma ka san me ka auro, kai ma yattaɓe za ka ƙarasa da shi. In kuma ba yattaɓe ka auro ba, to kai ma ka san ‘yar mutunci da kima da daraja ka auro. Mahaifiyarta ba za ta taɓa yadda ta bari a yi abun da ba daidai ba a cikin gidanka. Wannan kenan. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Ina da tambaya.
To akwai ƙofar tambaya ne? Bismillah.
Ɗazu malam ya yi magana, amma na ce dai na san dai dole akwai mace za ta zo lecture. Ina so in yi magana ne akan abokanayen zama maza. Malama, akwai wanda ba sa
La'alla ba za mu ce ba tunda ba mu san me ke faruwa ba. Wani ba zai batta ta je makarantar ba. Maza fa kala kala ne, wani yana da bakin kishi. Shi ki fita ma ki hau keke napep ma bai yadda ba. In yana da mota ko yana da mashin ya gwammace ya kai ki har makarantar ya ɗauko ki dawo da ki. Saboda kalan yadda yake son ki yana jin haushin karki magana da wani akan hanya. To ina ga kasuwa sai ya sama miki wani abu da zaki yi a cikin gida. Ai akwai kasuwan cikin gida. Nana Khadija ai yar kasuwa ce kuma ta auri Manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba hana mata su yi kasuwanci ba. Mata are independent of their kasuwanci da za su yi. Ya kamata ka batta ta yi kasuwa. Yawancin ka batta din ana samun wasu fa'idodi da suke faruwa a cikin wannan barinta da za ka yi. Ba mu san me zai faru ba, wala Allah wani abu ya faru, ko accident ko rashin lafiya ko me, kai kuma ba za ka iya sustaining family ba, kuma gida yayi nauyi. Abin da take da shi ɗin nan sai ta taimaka a yi tafiyar tare. Ban ce dole ka batta ba, amma ya kamata ka yi tunani ka gani kai da kanka. Don muka ce dole mun sa ka'ida kenan ko? To ya kamata kai da kanka kai weighing ka kalla ka gani idan na batta me zai faru. Gwada ta mana ka gani. Ka bata jarin 1,000,000 misali in kana da ƙarfi. Sai ka ga wani irin kasuwa za ta yi, me za ta samu a miliyan 1 nan. Ba ta jarin ka ce bashi ne, ba ta lokaci. Lokaci ka za ki dawo mun da kuɗi na. Kowane wata kana tambayan ta nawa riba, nawa riba, nawa riba. Idan ta zamanto rashida ce ko, za ta iya kawo riba ai a cikin abin da kake. Ka san cewa ko ba ka da rai za ta riƙe maka 'ya'ya a kasuwar da take. Kin gane? Amma a dan bari din ana yi yana da fa'ida, sai dai ya danganta ga yadda kuka fahimci juna kai da matar. Wata fa ko kai ka bata jarin ka tambaye ta kobo ba za ta baka ba. Akwai wannan. Kai ka bata jarin amma taimake ni ba ni aron kaza ko ba ni kyauta ko imun kaza ba ni da shi, ba za ta maka ba. Akwai mata irin wannan. Sai ka ƙara wata wadda za ta maka, shikenan. O Fulatanci ne yottaɓe. Me ma? Fulawan kan juji misali. Yottaɓe misali ina son kawo abun ne. Yottaɓe shine matar da take da control akan mijinta. Full control. Ba abun da yake yanke hukunci akai sai ita. Idan ka kawo ƙaran ƴarsa sai ya ce yottaɓe ka isa gurinsu, ka isa gurinsu, ka isa gurin matar don ita ce hajiya. Mi yawwa, thank you, mijinta ce. Shine fulawan kan jujin da ake magana ko? Ba shine fulawan kan juji ba? Ok, ba ta da tarbiya. To akwai ɗan bambanci kenan. Ita wancan gidansu ne da matsala. Watakila kuma ita ɗin ma matsalan gidan nasu zai iya shafanta in one way or the other. Gidan da ba tarbiya, exactly.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.